Ya shiga uku. Dan Izala ya mutu, ya lalace. Dan Izala ya je ya yi sadakan bakwai, ya je ya yi sadakan uku, ya yi 40, ya kai wannan kam sadakan ya fi na shekara ma. Wa ya san? Ni ne ban san lokacin da ta rasu ba. Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta. Kaga wannan harka ce ta almajirai na gida, ko ba haka ba? Wannan harka ne namu, ko ba haka ba? Tunda aka ce to sadakan addu'a za a yi wa mamaci, kaga dan Izala ba za yi zama ne amma hala ce ne on. Harka ce ta kuɗi. To a nan billahi lazi in maulidi aka shirya, wallahi sai sun zo. Lokacin Buhari masu je ko har suka fito suka ce a kariya ne su ba maulidi. Yanzu kuma ku fito ku gaya min ba sadaka kuka tafi ba. Ba kariya ne, ai gashi a rubuce, a rubuce yake. Shan ma suka ce addu'a ga ƙasa, to yanzu su fito mana su ce addu'a ma ƙasa suka tafi. A'a, mun je ne don a yi wa matar jatumar Bola Ahmad Tinubu addu'a. Kuma ka san daɗin abin, duk Nigeria state 36 duk mutane sun je, kuma duk 36 nan 'yan izalan su sun je kaf. Izalan Jos, izalan Kaduna, billahi lazi duk na gansu, Jos mun haɗu. Malam Lawan Triumph hatta karatun da zai yi lu'ulu'u wal marjan, wanda da zai satin da ya wuce ba a yi ba. Dan girman Allah, almajirai Malam Lawan Triumph, ku tambaye shi ina ya je satin da ya wuce. Ku tambayi Malam Lawan Triumph, almajiran Malam Lawan Triumph, ku tambaye shi ina ya je aka daga karatun lu'ulu'u wal marjan. Ya fito ya ba da amsa ina ya je. Kamar zancen wallahi karatu su kutum aka daga, abinda za a amfanar da al'umma aka daga, aka bari aka tafi Abuja aka karanta Qur'ani, aka yi addu'a. 'Yan izalar Jos sun fito sun yi addu'a, 'yan izalar Kaduna sun fito sun yi addu'a a gaban mataimakin shugaban kasa a National Mosque. Kaga wannan ai harkar mu ce, tunda ya zama haka, a mu ba ruwanmu da sadaka uku da bakwai. Saboda haka wannan abu ne wanda ya shafi almajirai da kuma 'yan ɗarika da waye, kaga sai su zare kansu. Mu je mu karɓi wannan kuɗi mu zo mu kwanta. Ko kai zai ce ba, amma kai dan Izala ne ya kawo ka wajen. To shi yasa nace muku, in kaji ɗan Izala ya ce maka bidi'a, to ba samun kuɗi ne. Billahi la ilaha illa huwa, in ɗan Izala zai samu kuɗi sai ya yi fashi da makami. Ina mai tabbatar muku da wannan. In dai zai samu kuɗi, ɗan Izala ba abin da ba zai yi ba. Ka gane ko? Ni kan wannan hadisi ba mu aka jawa ba. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Sun karanta mana don su kai mu wuta. To yanzu kuma ya za mu yi da wannan hadisi? Dala, me za a yi da wannan hadisi? Akwai matsala. In kuma lokacin da kana so ka kai wasu wuta ne ka karanta, in ta biyo kanka ba za ka karanta shi ba, sai mu ce maka afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Ka yarda da ɓangaren littafi, ka ce baka yarda da ɓangare ba, ko kuma ka yarda da wannan hadisin a lokacin da za ka yi amfani da shi don ka wulaƙanta wasu, amma in ta zo kanka ka ce ka zo ka yi mata shafa mulera. Wallahi idon mu dar yake. Saboda haka to yanzu muna so mu san matsayin man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu. Ko yanzu wannan hadisin ta daina aiki, ta yi isfiya, ko kuma me Malam Lawali dai ya ajiye lu'ulu'u wal marjan. Wani abu shi ya fi bani mamaki.
Wallahi tallahi. To yanzu wannan mutum zai zo ya fito ya ce maka kai dan bidiya, in ba da ya raina maka hankali ba. Mu dawo wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, manzala ce: "Man amila amalan laysa amruna fa huwa raddun." Kai, ina jin daɗi wannan hadisan yau ina karanta su akan yan izala. Yau ina karanta wannan hadisin akan yan izala, cikakkun yan bidi'a, wala tallahi. Amma yanzu inda wani a anguwansu ya rasu, aka ce ko ya kai shekara ma, wallahi na tara jama'a ne don a yi wa uwa ta addu'a a karanta Alkur'ani, zai fito ya kafurta mutane, ya zage su, saboda shi wannan bai da kuɗi. La ilaha illallah. Kuma ni abin da yake bani haushi ma, kuɗin ma fa bai taka kara ya karya ba, wanda suka zubar da mutuncinsu, suka fito suka wulaƙanta kansu. Wallahi tallahi, abin da aka ba su la yusminu wa la yughni min ju'i, abin da bai taka kara ya karya ba. A gabana Malam Lawan Triumph aka sallame shi a gabana. Wallahi tallahi, a gabana aka sallami Malam Lawan Triumph. Billahi la ilaha illa huwa, a gabana. Ni na ɗauka zai ce ba zai karɓa ba, wannan kuɗi haramtacciya ce. Wallahi a gabana Malam Lawan ya karɓi kuɗi. Don abin da ya faru ma, an yi kacaniya ma da shi. Kai, bari fito da karatu fili. Malam me ya ya fito ya ce ba a yi haka ba. Ka gane ko? Dan mu da muka zo, akwai muka ce mu fa ba da mota muka zo ba, don ba yadda za a in hau mota daga nan in tafi Abuja da mota. Allah ya yi min arzikin da ba zan yi wannan ba. Wala tallahi, ticket din na biya, na hau jirgi na tafi. To saboda haka ce mu waje a jirgi muka zo. Sai suka ce, "To ina boarding pass?" Muka ce ga boarding pass mu, mu huɗu duka a jirgi muka tafi. Sai ka ce to ba damuwa, za su ba mu kuɗin ticket dinmu na zuwa da dawowa, sannan kuma a sallame mu. Shi kuma Malam Lawal a lokacin shi ya zo, sai ya saya ya saurari zancen har an ba shi kudinsa, shi da kowaye ne. Sai ya ce, "A ni ma fa a jirgi na zo." Ana magana, ana magana, ana magana. Aka ce masa, "To ina boarding pass?" Ba boarding pass. Ina boarding pass? Wallahi ina aka ce ina boarding pass, ya ce yana ɗaki ne ko mene? Sai ya ce, "To ka je ka ɗauko." Ya ajiye kuɗin ma bai tafi da su ba. To amma daga baya ban san ya suka karya ba. Ka gane ko? Ka san inda jirgi ka hau, dole kana da boarding pass. Da farko ya nuna musu ko ticket ne, ya ce, "Malam, ticket ɗin da mu ma za mu iya mu yanzu. Mu kawai abin da kake muke so, ina boarding pass, mu tabbatar ka hau jirgi." Billahi lazi, sai na ga malam ya haura sama. Malam ɗan izala da kuɗi. Ni fa irin wayan nan ina jin daɗi, ina shiga cikin wayan nan taron dan ina samun karatu. Wala da in ga ustazu da dogon gemu ya dangale wando ya zo bidi'a. Ni Kabiru Gombe haka za ce kai su wuta, kai su wuta, tura ka kai su ko bakin wuta, zuba su. Wala da aka wannan ne fa, akan irin wayannan abubuwan ne fa. Kabiru Gombe an zo an yi maulidi Shehu Ibrahim a nan garin, ya ce dukkan su yan wuta ne. Su ma mutanen gaban suka ce, "A'a, akramakallahu, ka da da yawa, suna da yawa, suna da yawa, za ka rage wa al'umma manzan Allah, ka za ka rage wa manzan Allah al'umma, suna da yawa." Ya ce ko sun kai cikin mutanen China, ya ce dukkan su ‘yan wuta ne. Wutan ba na ubansa ba ne, ba ta uwarsa ba ce, wala ta Allah ne, ta annabi ne. Kuma daɗin karin shi ma bai san makomansa ba. Wallahi bai sani ba, amma ya kai mutane ya ce ko sun kai. Kuma ba Allah ne ya gaya masa wayan na 'yan wuta ba fa, kawai son zuciya fa.
Kuma su Kabiru Gombe ba su suka shirya Kur'ani ba. Menene, menene? Eh, wani fasik ne ko Kur'ani festival? Muka yi musu ta muka wargaza su. Na ce a ina aka taɓa yi? Ɗan izalan ma ƴan uwan suka ce wannan karya ne, ba yadda za a yi, wannan babu shi a addini. A abin wato duk sai da Allah ya tona musu asiri ba, ɗaya bayan ɗaya gashi muna gani. Laya rubutu, Ɗaurawa ya ce halal ne, ko bai faɗa ba? Ɗaurawa ya faɗa, karatu yana nan. Minista wanda ya ɗanɗane mulki ya ji daɗi. Shi kam yanzu ya shiga ribibi fa. Honorable, honorable, honor excellency. A komai daidai ne. Muna kallon sa haka, billahi la ilaha Pantami, muna kallon ka tam. Billahi lazi, wahalan banza kake sha, muna kallon ka. Ka gane ko? Yanzu ko daga yanzu kai baka kasancewa ba Pantami ba mutumin kirki ba ne. Don me? Manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To aksin wannan abin, muminin imanin mutum ba zai cika sai ka so wa dan uwanka abin da ka so wa kanka. Wato opposite nashi shine duk abin da ba ka so a yi maka, to ka kai wa wani. Ko ba haka bane? Da aka ce an yi a zauna an tattauna, APC ta ce to sun bar wa wane shine dan takararsu. Kun ji irin maganganun da yayi? Ya ce shi sai ya yaki zalunci, wannan zalunci ne ba tare da kaza. Ko ba haka ba kai? Ba a yi sati ba ko kwana nawa ba, kawai ya yi sallan ada ya shiga PDP. Sannan kuma ba a nemi shawarar kan wanda suka siya fom ticket da sauransu ba, kawai aka ce an bashi. Abin da ya ce an yi masa a can zalunci din, ya zo ya yi wa wasu a nan. Dala yanzu wannan zai zama shugaba, wallahi tallahi sai ya sa an kakkashe mutane. Ba ƙaramin azalimi ba ne. Kai an yi maka a can kace sai ka yaki zalunci iya karfinka, yanzu kuma ka zo ka yi wa wani. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Kun fahimci wani karatu? Kuma yan candidate na PDP duk sun fito sun ce ba su yadda ba, sun kai kotu ba ko? To sun yi korafi, sun ce ba su yadda ba, amma shekaran jiya an ba shi certificate. To Pantami, ga mu gare ka, billahi la ilaha illa huwa. Ko wannan kadai ya isa kai ba mutumin kirki bane. Wannan kadai ya isa kai mutumin banza ne. Wannan kadai ya isa kai azzalimi ne. A can kace zalunci aka yi maka, kuma kai ka zo kai wa wasu. To mutanen Gombe, aka kuskura aka zaɓi Pantami, ba ma abin da zai sa ya zama gwamna ma tukunnan. Sha sa ma ni na ki ni magana ma a kansa. An fahimci zancen? To saboda haka idan ɗan izala ya ce maka sunna, mu dawo bidiyon tukun. Su wanda da kansu suka kirkiro, da Allah ba su kirkiro gasan Alkur'ani ba? Ma anzalallahu biha min sultan. Me yasa suke gasar Alkur'ani? Akwai samun kuɗi. Shi yasa na ce muku, in izala ya ce maka bidi'a, to abun ba samun kuɗi ne. Yanzu maulidi ba kuɗi ba muke cirewa ba? To dan izala wannan ba zai yi ba, haihata haihata. Amma in da yayi abu zai samu kuɗi, to ba sunnan da ya kaita. Yanzu ne daga Lahadin da ta wuce, to yanzu sadakan 3 da sadakan 7 da 40 da shekara ya halatta. Wani ya fito ya ce haram ne, ya ga yadda zan yi da shi. Bilal yanzu ya halatta, yanzu sunna ne. Yan izala sun buga mata sitam. Addu'a wajen mamaci da a zo a yi zaman duk wannan duk yanzu sun sallake, sun wuce screening. Wala da ya zama sunna. Ka gane ko? To me yasa suke gasar Alkur'ani? Ma anzalallahu biha min sultan. Kwanan nan, shekaru kaɗan, ba wuce 2 3 ba, suka kirkiro makon sahabbai. Da Allah ka ji ba, wanda ya ce ba zai yi taron Farin cikin haihuwar manzan Allah ba, ya je yana farin cikin sahabbai. Sahabbai ba su zama sahabi ba sai dan manzan Allah. Sai na Abubakar bai zama Abubakar Siddiqu ba sai da ya rabi manzan Allah. Sai na Umaru bai zama Umaru Faruku ba sai da ya rabi manzan Allah. Dukkan su zamanin ɗaya suka yi da su Abu Jahal da su Abu Lahab da ire-irensu, amma su da suka danganta kansu ga manzan Allah sai suka zama sahabbai. Wayannan da ba su danganta kansu ga manzan Allah ba suka zama kafirai. Kamar zancen ko? To da Allah yanzu dan izalan nan gaba zai zo ya cewa wani dan bidiya, "Malam, ido na fa ya ga abinci fa." La ila in zan ce muku wane dan izala daga Argungun, na gan shi. Wane dan izala daga Sokoto, na gan shi. Wane dan izala daga Katsina, na gan shi. Wane dan izala daga Kebbi, na gan shi. Wane dan izala daga Kano, na gan shi. Gashi nan, wa ala ra'asihim Lawal Turayo, lu'lu'u wal marjan. Wallahi wallahi, lu'lu'u wal marjan, na gan shi. A Jigawa na ga dan izala. Izala ba kanka ce ba, kudu da arewa duk na gansu. Kaduna da Jos duk sun je. A Damaturu na ga dan izala. A Maiduguri na ga dan izala. Ina suka je? Sun je taron addu'a na mamaci. To, kuma zance ko a Adamawa ya dawo gida. A Adamawa na gansu sun je, Taraba sun je, Gombe sun je, Bauchi sun je, Kaduna sun je, a Lagos sun taho, a Kwara sun zo, a Ogun sun zo, a Osun sun zo, a Ibadan sun zo. Nigeria kaf na gansu, mun gaisa, kuma na gaya musu akwai sako bayan taro. Ba addini a cikin izala. In ga izala yana kumfan baki yana cewa wane mushriki, wane kafiri, dan bidi'a, sake masa kuɗi. Ni daga yau zan koma neman kuɗi. Wallahi ko mulki kawai ku goya min baya in fito gwamna ko shugaban kasa, wallahi shi ne kadai zan yi maganin duk yan izalar Nigeria ba tare da magani ba, ba tare da aya ba, ba tare da hadisi ba. Na wahalar da kai na shekaru kusan 30 ina jan aya da hadisai. Ashe ma is a simple issue. Wallahi is a simple issue. Naira ne kadai zai raba ka da dan izala. La ilaha illallah. Kai, dan izala mai abun mamaki, mutum ya dinga cika ƙofar yan bidiya kaza kaza, yan bidiya miti biyu uku bidiya, yan bidiya, shikenan fa.
Mutane wanda suka shiga ɗariƙa suka je izala ba sa yin wannan, amma na ɗan gaskiya har tallatawa suke. Saboda zai daina yin maulidi.
Eh, korai kaji ko? To saboda haka ashe duk wahalan da aka sha, wallahi tallahi mu ma wahala muka sha. Yanzu ina ba da shawara ga tijjanawa masu kuɗi, da Allah su kawo kuɗi mu siye wayan nan mu huta daga la. Wallahi tallahi, ka gane ko? Ni zan niki yadi kaf, zan je gidan Abdulsamad. Dan Allah tijjana ku yi min hanya in je gidan Abdulsamad. Eh, su Ahmad Laushi ko? Duk zan je gidajen su, zan ce dan girman Allah ku kawo kuɗi, ƙasa za ta zauna lafiya daga nan yanzu. Ku bani shekara ɗaya control, a tara mun kuɗi. Daga kan shugaba zan fara. Billahi, daga kan shugaba na kudu da arewa, daga kansu zan fara. Wallahi sai kun ga su a taron maulidi. A bani malam balle masu irin su Kabiru Gombe, wanda masu suka ya sa masa mai wani title aka bashi da shi, Sardauna. To kaga masu su gaba ya gane su, Sardaunan maula.
To wallahi tallahi, ashe ni duk wahala muka sha, 'yan ɗariƙa sun kafurta mu ne saboda kuɗi, saboda ba mu da kuɗi. Sun bidiyantar da mu saboda ba mu da kuɗi. An ban zancen ko? Da Allah ina tunawa su Lawan Triumph, me matsayin wannan hadisin yanzu? Fa inna khayra hadisi kitabullah wa khayra hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharru al-umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. Eh, dan girma Allah ya zame wannan, me matsayin wannan hadisi? Wala yanzu ina ji yanzu wannan hadisi ya kamata a goge su a cikin Buhari da Muslim, a yi updating nata. Kamar zan ko? Fa inna khayra hadisi kitabullah wa khayra hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. La ilaha illa Allah Muhammad sallallahu. Astaghfirullah al-azim. Suna yaudarar Ubangiji, ba sani ba, suna yaudarar kansu, suna yaudarar kansu. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza halu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Amma zancen ko? To abin da ba su sani ba, abin da ba su sani ba shine, kuma ba su sani ba ne ba, nadiran ne. Wannan hadisin nan akwai hadisin da take shafe ta.